Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon wannan gidan talabijin mai albarka Rahama TV. Sunana Coach Munzali Ali Sadiq Ƙofar Mazugal. Kamar wanda suke bibiyar wannan tasha mai albarka Rahama TV, ba baƙon kallo ba ne, ko kuma in ce kowa ya san wannan fuska. Yau mun zo muku da abubuwa da dama waɗanda da mutane ba su sani ba, kamar magani na gargajiya, abin da ya shafi motsa jiki. Kowa ya riga ya san cewa motsa jiki yana da matuƙar muhimmanci ga rayuwar ɗan adam. In kana son zaman lafiya, ka ringa motsa jiki, za ka zauna. Daman abu uku zuwa guda huɗu ka tabbatar ka riƙe su, za ka zauna lafiya. Farko abincinka, abin shanka, tsaftarka, kuma motsa jiki. Idan za ka yi wannan abin, za ka zauna lafiya. To da yawa za ka ga mutane sun zo mana a wajen motsa jiki, sun zo mana da waɗansu cututtuka na daban, akwai ciwon gwiwa, akwai ciwon baya, akwai tumbi, ko kuma sassa na gaɓoɓi suna damu. Wani kuma zai zo ma hawan jini ne ya dame shi, wani kuma zai zo ma ciwon shuga, ma'ana shuga ya kama shi, ya za a yi ya rabu da shi? To idan muka duba muka ga cewa motsa jiki ne zai ma mutumin da ya zo mana da ciwon baya, muka tabbatar cewa motsa jiki ne zai masa, to za mu motsa masa jiki, mu koya mai yadda zai motsa jiki. Idan kuma ciwon baya ya zo mana, muka tabbatar ba motsa jiki ne zai masa magani ba, sai mun tura shi ga likita, to za mu shawarce shi mu tura shi ga likita. Idan kuma muka auna muka ga aikin ba na likita ba ne, a'a, kuma ba motsa jiki ba ne, magani ya dace ka sha. Wannan ciwon bayan na sanyi ne, to za mu baka magani. Idan ka zo mana da ciwon gwiwa, cewa ba haɗari kai ba, gwiwa ce take yawan yi ma ciwo, ka je ka sha wannan, ka sha wannan, musamman idan ka sha maganin bature, zuwa ‘yan lokuta kaɗan maganin ya ɗan gama aiki, chemical ya sake ka, sai ka ga ciwon ya dawo. To za mu baka shawara cewa ka daina amfani da abu mai sanyi. Idan kana amfani da abu mai sanyi, mafi akasari ciwon gwiwa baya warkewa. To idan muka tabbatar cewa na sanyi ne, to za mu baka magani na sha ko na fesawa ko na shafawa, da izinin Allah za ka rabu da wannan ciwon gwiwar. Idan ka zo mana kana da shuga, kai mai shuga ne, to akwai training ɗin da za mu baka, ko da likita ne ya turo ka. Yawanci za ka ga masu ciwon sukari likitoci ne suke turo su. To idan likita ya turo ka, za mu baka training ɗin da za ka yi, idan Allah ya so ya yarda wannan ciwon shugan ya rabu da kai. Kuma muna ba da shawara, idan ka tabbatar kuna da gado na shuga, ko kakanka ko mahaifinka yana da gadon shuga, to babu abin da za ka yi wa kanka ƙiyamul laili ka rabu da wannan ciwon bai tasamman ba in rayuwarka ma har ka koma ga Allah, ka ringa motsa jiki. In dai za ka ringa motsa jiki, da izinin Allah za ka rabu da wannan ciwon shuga, ba ma za ka je ko likita ba ko ka zo wajen mai motsa jiki. Matsalar za ka ga mutane ba sa son motsa jiki, shi kuma in akwai gado na shuga ka ƙi motsa jiki, abu mawuyaci ka ga bai kama ka ba, sai dai karewar Ubangiji. Yawanci za ka ga mutane suna da hawan jini sun zo mana wajen motsa jiki. To idan muka tabbatar kana da hawan jini, akwai shawarwari da za mu baka kuma da yadda za mu koya ma motsa jiki. Muna shawartar mutane kafin hawan jini ya kama ka, abubuwan da suke yawan kawo hawan jini, tunani ya ma yawa, tension ya ma yawa, sai na yi kaza, sai na yi kaza, tunanin kuɗi, ‘ya'ya. Duk wanda za ka ga yana yawan wannan, da wahala ka ga hawan jini bai kama shi ba. Kuma daga hawan jini abu na gaba da zai iya kama mutum sai shanyewar jiki. Idan jikinka ya shanye, za ka ga kuma ba a san kuma lokacin warkewa ba, sai dai Allah. Sai dai ka je asibiti ko ka zo wajen masu motsa jiki a yi ta motsa ma jiki. Shawarar da muke bayarwa, duk wanda ka gani yana da shanyewar jiki, in kuka tsaya kuka yi magana da shi cewa akwai hawan jini a tare da shi, kuma hanyoyin da ake kamuwa da hawan jini da yawa. To mu dawo masu tumbi, za ka ga mutum yana da tumbi yana ta damu, tumbi ya dame ni, wace hanya zan bi in rabu da tumbi? To shawarar da za mu bayar, idan kana so ka rabu da tumbi, ka ɗau abu guda biyu. In ba ka yin abu biyu, to duk training ɗin da za ka yi ba, tumbi ba zai rabu da kai ba. Farko abin da za ka yi, mafi akasari muna ƙin abin da addini ya zo mana, shi ya sa tumbi yake kama mu. Idan za ka ƙi abin da addini ya zo, wallahi ba za ka zauna lafiya ba. Addini ya zo mana ya ce idan za ku ci abinci, ku kasa cikinku kashi uku: abinci, ruwa, iska. Mafi akasarin mutane ba ma yin haka, sai ka ga mun cika cikinmu da abinci tab, sannan mu ɗora abin sha, sannan iska.
Ta ya za ka rabu da tumbi? Sai abu na biyu, muna cin abinci muna kwantawa, kuma addini ya hana mu ci abinci mu kwanta. In dai za ku ci abinci ku kwanta, zuciyoyinku za su samu matsala, ba za ka zauna lafiya ba. Ku tuna iyayenmu da kakanni shekara 40 da suka wuce, ba ilimi na boko ne da su ba sosai, amma za ka ga magariba zuwa isha sun gama cin abincinsu. Amma kai yanzu sai 11, sai 12, sai ka ci, ka ɗauki dabge, ka ci nama mai maiƙo, ka sha lemo, ka yi mai. Ta ya za ka rabu da tumbi? Sannan kuma ka zo wajen mai motsa jiki ka ce kana so ka rabu da tumbi. Idan kana so ka rabu da tumbi, yana da kyau ka gyara abincinka kuma ka daina cin abinci kana kwanciya. Idan magariba zuwa isha ta yi baka ci abinci ba, abin da ake buƙata ka ci 'ya'yan itatuwa ko ganyayyaki, sun fi zama lafiya, su ba su da wata matsala. Amma idan ya zama dole sai ka ci, to ka motsa jikinka. To masu kallon mu da sauraron mu, yau na zo mana da wani abu kamar wannan jarka da kuke gani, maganin sanyi ne muka haɗa. In dai sanyi ne wanda ya shiga ɗan adam, ko na sha, ko na AC, ko na raɓa, ko na muhalli, da alfarman manzon Allah ka sha wannan galan ɗin, ka wuce magana. Ko infection da ya damu, to za ka ga in ka yi amfani da wannan galan ɗin, in Allah ya yarda an wuce. Yawanci fa babu maganin sanyi a na bature. In ma ka sha, za ka ga pain relief ne, kwana 2, kwana 3 ya dawo. In ka yi amfani da wannan maganin, da izinin Allah an gama. Sannan mun zo muku da wani magani wanda na shafawa ne. Idan mutum ya zo mana yana ciwon ƙafa ko ciwon baya, muna yin amfani da shi, da izinin Allah za ka samu lafiya. Kai ma ba wannan ciwon ƙafa ba ko ciwon baya, hatta fatarka inda ƙuraje, in Allah ya yarda ka shafa an wuce wajen. Sannan yana gyara fata. Sannan in kana da amosani a ka, in Allah ya yarda ka yi amfani da wannan maganin, an wuce haka. Akwai hanyoyin da muke ɗaukan amosani, idan kuka biyo mu zan gaya muku dalili. Sai kuma wani abu, wannan yawanci na gaje shi a wajen kakannina da yawa, ulcer tana damun mutane. Ka ga mutum ya sha magani, ya sha wannan ya ƙi. Da izinin Allah, da yardar Allah ka sha wannan maganin na ulcer, kwana 3 ka rabu da ulcer da izinin Allah. Wannan da kuka gani na fesawa ne. Duk wata gaɓa da ta riƙe a jikin ɗan adam, insha Allahu ka yi spray ɗinta an gama. Musamman wanda in kana da ɗa mai sikila, in dai za ka ringa spray ɗin shi da wannan maganin, in Allah ya yarda wannan ihu da suke, musamman yanzu ga sanyi ya zo, za ka ga yaro mai ulcer, mai sikila yana ta faman kuka, yana ihu, da izinin Allah ka yi amfani da wannan da wannan, da alfarman manzon Allah za a wuce wajen. To mutane za su ce ta wace hanya za ku sami Coach Munzali Ali Sadiq? Coach Munzali Ali Sadiq yana zaune a unguwar Ƙofar Mazugal da take cikin Dala Local Government. Lambar wayata wadda za ku tuntuɓe ni, akwai lamba 08032483365. Zan ƙara maimaita muku: 08032483365. Mu koma harshen Bature, sai ya ce 080 32 48 33 60 65. In Allah ya yarda ka yi amfani da wannan maganin namu, da izinin Allah za ka samu waraka. Ba maganin da yake yi ba, sila ce daga Allah Subhanahu wa ta'ala, waraka tana wajen Allah. Idan ka zo wajen motsa jiki, idan muka tabbatar ciwo ba na training ba ne kuma ba na zuwa wajen likita ba ne, a'a, na maganin gargajiya ne, musamman abin da ya shafi sanyi, in Allah ya yarda za mu baka. Da yawa mazajenmu ba su kai mazaje ba, za ka ga suna samun rauni. To idan Allah ya yarda ka yi amfani da wannan, za ka zama ɗa namiji. Amma shawarar da za mu bayar, a rage shan ruwan sanyi, a rage shan ruwan sanyi. Ruwan sanyi ba shi da amfani a jikin ɗan adam. Ruwan sanyi yana cutar da mu, ruwan sanyi yana kashe ɗa namiji, ruwan sanyi yana haddasa ma cututtuka a rasa me ke damunka. Musamman za ka ga ka kwanta bacci, idan ka zo tashi za ka ga ka tashi bayanka ya zama da ƙyar kake tashi, kuma sai a ce ka je ka motsa jiki, ba wannan ba ne. Magani shi zai warkar da ruwan sanyi. Amma muna ba da shawara a motsa jiki, a motsa jiki domin a zauna lafiya. In kana motsa jiki, akwai cutukan da yawa ka ga ka yi bye bye da su, akwai suga, akwai hawan jini, akwai diabetes, in dai za ka motsa jiki in Allah ya yarda. Amma mutumin da baya motsa jiki, musamman kana da ƙiba, wata rana za ka tashi da hawan jini ko shanyewar jiki.
Ko shuga ko kuma ciwuka su ringa damunka. Ku yi ƙoƙari ku ringa sauraron wannan talabijin Rahama TV mai albarka, za ta ci gaba da kawo muku yadda za ku ringa motsa jiki a ɗakunanku domin ku samu lafiya. Sunana Coach Munzali Ali Sadiq Ƙofar Mazugal. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.